Wa inna ilaihi raji'un. Wannan karon labarin bai da daɗi. Saboda yau muna le 26 September 2025. Jiya da dare an ka nema a yi ma shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore kudeta. Jama'a, makiya fa ba su yi bacci ba. Makiya a tsaye suke. Sun ce lalle ala kulli halin sai sun wurgaza wannan ƙungiyar tamu ta AES. Mu kuma Allah muka ce, kuma insha Allah ƙungiyar AES yadda take tafiya sai dai ta ƙara ƙaimi. Amma ba abin da zai faru da waɗannan shugabannin namu. Kuma wannan fa duk shirye-shiryen Turawa ne da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Saboda ita da haɗin kai da Turawa ne ake nema a hambare mana shugabannin ƙasarmu. Jiya da dare an ka nema a yi ma shugaban ƙasa Ibrahim Traore juyin milki, wanda hakan bai yi tasiri ba. Sannan kuma sojawa suna controlling territoire in Burkina Faso duk gaba ɗaya. Sannan kuma waɗanda suka nema su yi wannan aika-aikan an kama saura, sauran kuma ana bincike, insha Allah za a samu su. Wannan shine karo na 28 da ake nema a yi ma wannan bawan Allah juyin mulki, wato Ibrahim Traore kenan, wanda duk tarihin duniya babu wani shugaban da aka taɓa yi ma irin wannan abu. Wannan ƙungiyar tamu ta AES dole ne ƙasashe su yi adawa da ita, ko kuma in ce waɗansu ƙungiyoyi waɗanda ba a gina bisa ga ta fannin gaskiya. Saboda wannan ƙungiyar ta AES fa, har wasu Turawa masu imani yau suna alfahari da wannan ƙungiyar AES. Sannan kuma ake ganin cewa ƙasashe na Afirka da dama suna da niyyar shigo cikin wannan ƙungiyar tamu AES. Ku duba ga kwanakin akwai wani journalist Faransai da ya shiga cikin ƙasashen Afirka. Ake tambayar su ya ne ra'ayi ku akan wannan ƙungiyar ta AES. To duk ƙasashen da aka shiga aka tambaya, kaso 70 na mutane suka ce ƙungiyar AES ƙasa ce wadda ƙungiya ce wadda dole ne mutanen ƙasar Afirka duka su shiga a ciki. To haka fa barazana ce ga ƙasashen Turawa. Wannan kuma yana nuna cewa wannan ƙungiyar tana bisa ga fannin gaskiya. Jama'a, ku sa ƙasashen mu addu'a. Wannan kudeta da ba a yi tasiri ba, kuma insha Allah ba za ta taɓa yi tasiri ba. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.
La famille, wata miya sai a makwabta. Jiya Donald Trump zai fitowa, ya sa aka bloquer ko ina da ko ina. Sai ga shugaban ƙasar Faransa biyo, shi ma catan ba aka yi bloquer shi. Aka ce ba zai wuce ba. Kamar ya ce ba zai wuce ba, kawai ɗauki waya kira Donald Trump ya ce gashi ne shi ma an yi bloquer shi, an ce mai bai wucewa, wane ne wane ne. Ya ce mai kawai ya yi continue da kawai. Jama'a, haka jama'a. Wato wanga shine malamin shagaca, masu ba mu ana ba su. Partagez la famille. Partagez.
‘Yan uwa, salamu alaikum. Wato a gurguje zan ɗan yi bayani na farin ciki dangane da ƙasar Nijar. Kuma mu ja hankalin shugabanninmu na Afirka. Wallahi Turawan nan da kuke gani ko, idan ka bar kanka a duhu za su yi ta juya ka yadda ransu yake so. Wallahi shugabannin Afirka, ku tashi ku jajirce. Ka duba ka ga ƙasar Nijar, irin tsangwamar da Turawan nan suke mata farkon juyin mulkin Nijar. Amma yanzu fa ka duba taron Majalisar Ɗinkin Duniya, an ja Nijar a jiki sosai, an nuna Nijar tana da muhimmanci saboda abin da take da shi a ƙasarta na tattalin arziki. Kenan idan aka bar abu a cikin duhu, wallahi za su yi ta wasan kura da Afirka ne. Amma yau shugabannin Afirka, ku tashi ku jajirce. Kai, Baba Abdurrahman Tchiani, can oga. Mu je gaba dai gaba dai Nijar. Allah dai shi ƙara lafiya. Wallahi duk wani mai kishin Afirka da Nijar, wallahi ya san cewa kawai abin nan daga Allah ne. Kuma mutanen ƙasar Nijar, a ci gaba da addu'a, kar a tsaya. Wallahi akwai nasara a gaba a cikin al'amarin nan bi izinin Rahman, insha Allahu. Muna tawassali da sunan Allah ɗari ba ɗaya. Insha Allahu, ya hayyu ya qayyum ya jalal wal ikram ya arrazaqu ya almumunu ya Allah, Allah ka kawo ci gaban da ba a tsammani a ƙasar Nijar ya rabbul alamin. Kuma yana nan tafe, tunda su kansu Turawan wallahi sun fara bi. Kai, kai, alhamdulillah, Allah abin godiya. Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Niger, bayan da muka gani an sa Niger cikin ƙasashe guda 35 masu ɗaukan decision a duka abubuwan da suke tafiya na harkar nuclear, Sai muka gani a taro da ake yi yanzu a cikin ƙasar Rasha na cikon shekara 80 da kafa system kin nuclear na Rasha. Rasha tana nan tana taro wanda ta gayyato duka manyan mutane, manyan ƙasashe da shi kan shi ofisin da yake kula da harkokin nuclear gaba ɗaya a wurin. A cikin diskurkin ministan namu na min, Colonel Abarshi, gaskiya mutum ne wanda ya kamata mu jinjina mashi, ya gane menene tahiyar refondation kinmu na Niger. A cikin maganar shi ya magana ce akwai a 2009, wannan lokacin Baba Tanja kenan, da ya ce ma wata ƙasa, mun san da wata ƙasa yake magana, su zo su sasanta farashin uranium na ƙasar mu Niger. Ya ce a lokacin shugaban ƙasar nan da take sata mana uranium wai yake ce ma 'yan Niger mu daina mafalki. A maganar nashi har kuka gani Vladimir Putin abin ya bashi dariya, tunda shi ya san menene ya faru, ya san mulkin mallaka. To a wannan taron da aka yi na harkokin nukiliya na cikin shekara 80 kin ƙasar Rasha da kafa system nukiliyan su, ƙasar Niger ta gayyaci babban kamfanin Rosatom na Rasha da su zo a gina wurin samun energy nuclear wanda za ta ba da kusan megawatt 2000 ga Niger. Wannan kuma kira ga da Niger ta yi ma wannan kamfani, ƙasar Rasha ta yi maraba da shi, har ma ƙarin da cewa kuma Niger ta gayyaci ƙasar Rasha da su zo su fara haƙo uranium a cikin Niger. Darasin da ya kamata mu lura mu gane kuma abun alfahari da hukumar mu ta CNSP. Ni dai ban sani ba, a shekarun da na bibiya duka na siyasar mu ta Niger, ban yi tunanin akwai wani lokaci da ministan mu na min ko ministan na energy ya tayi babban taro na nuclear da sunan Niger. Ni dai ban gani ba, in akwai wanda suka sani, ta yi namance ne ko cikin labari ban gani ba, amma in dai akwai wanda suka sani ku rubuta mana a wata shekara ne kuma wani ministan ne kuma a wata ƙasa ce ta yi taron a yi taro da ministan mu ya je ya masala Niger a uranium har ma ya ba da wasu shawarwaru. Ba mu da shi a da, tunda a da ƙasar Faransa ce take wakiltar uranium kinmu, uranium yake komi. Amma yanzu Niger ce take aika ministrorinta direct da kanta ta ba da shawara kuma ta gayyaci wanda take ga dama a zo a yi magana harkan uranium. Wannan ci gaba ne na kirki. Yanzu Niger wai a cikin shekara 2 nan kawai da zuwan CNSP, harkan uranium kinmu wai Niger ce ake mu'amala da ita. Wa taɓa wannan tunanin? Wa taɓa tunanin wai yau Niger za a zo a zamna da manyan ƙasashe da suke harkan uranium da suke harkan nuclear, wai da Niger ce ake shawara? Wa taɓa tunanin wai yau Niger tana iya buga ƙirji ta je ta ce ma kamfanin Rosatom ya zo ya yi ginin harkar nuclear? Wa ya taɓa tunanin wai minister na Niger, kai har ma shugaban ƙasa, ya ce wai shine ya zaɓi ƙasa ko kamfani da za su zo su haƙo uranium a cikin ƙasan shi? Waye isa ya taɓa uranium a Niger in ba yanzu da wannan zuwan CNSP ba? Mun gani Baba Tanja da ya tado da wannan magana, daga ƙarshe juya mulki suka sa aka yi mishi. Niger alhamdulillah wurin mutuncin kai, wurin gyara ana nan ana ƙoƙari ana yi. Kullum akwai abubuwa da yawa wanda dole ne da sauransu a gyara, wannan tabbaci ne. Amma dai gashi nan alhamdulillah kullum ƙara abun alfahari muke gani ga ƙasarmu Niger. Kan mu manta da cewa gobe le 27 ranar Asabar shine ranar da Prime Minister namu zai yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai kuma yau le 26 Prime Minister Mali zai yi magana. Alfahari na ƙasar Niger dole ne mu yi shi, amma kuma mu ci gaba da yin aiki mu kanmu don gyara ƙasarmu, kuma mu ci gaba da fatan cewa wa'innan hukuman za su ci gaba da ɗaga ƙasarmu Niger bisa har lokacin da duka walwala za ta zo, ta tsaro, ta adalci, ta bunƙasa arziki, ta ilimi, ta komi da komi a cikin ƙasarmu Niger, don mu ma mu zama cikin ƙasashe wanda mutanensu suke walwala a cikin ƙasarsu insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Mai magana Peace Ambassador, magana muke ta mazashen da suka karɓi kira, suka ce shugaban ƙasa ya kira, ya ce magana ake ta ƙasa, ta gina ƙasa, gina ƙasa sai da 'yan ƙasa. La famille, yau magana muna magana UNVP Antenne Kalwar. UNVP ƙungiya ce wadda ta yi tsaye don ganin cewa ƙasanmu zaman lahiya ya tabbata. A cikin aikinta shine na farko, sensibilisation, information, renseignement, da zuwa ko in ce tare da jami'an tsaronmu musamman saman hilin daga don ba su duk waɗansu bayanai da tallafa musu da duk abin da suke buƙata don cimma nasara da tabbatar da tsaro kowane yanki Kowane lungu, kowane sako. Idan ku manta ta, mazaje sun bar gidajensu suka ce ina za su, inda al'umma ke buƙatar su, inda za su je su wayar ma 'yan uwanmu 'yan Nijar kai cewa shugaban ƙasa ya ce wannan ƙasar kowane ɗan ƙasa ya kamata ya kama don mu gina ƙasa tare. Mun jima muna cewa gina ƙasa sai da ɗan ƙasa. Nan gurin muna tare da manya-manyan jagorori na ƙungiya ta reshe Anten Kawar, wanda dole idan za a magana Anten Kawar sai mu yi magana ta Kore Gaini. Kore Gaini, il est le président d'honneur UNVP Antenne Kawar, wanda ya ruwa yi tsaki. Bayan shi muna tare da Abba Gana Sadiq Bukar, wanda il est le cinquième vice-président bureau national, sannan kuma président du bureau Antenne Dirkou Bilma. Banda haka nan muna tare da kuma Muhammad Chadi. Muhammad Chadi namiji ne wanda ya tsaye ya nuna cewa idan ana magana ta ƙasa, duk abin da ke gare shi ba da shi ke a sa cikin wannan tafiya ta UNVP, ba dan komai ba illa tabbatar da zaman lafiya da tsaro da ba mu jami'an tsaron mu duk wani bayanai da suke buƙata saman hilin daga don cimma nasara. La famille, wannan mission in ta fito ne, ta tashi 20 7 a wannan wata, ba su dawo ba sai 24 ta wannan wata. A ɗan daga cikin aikin da suka yi shi ne, idan muku manta ba, wa'ansu mutanen banza sun ɗauki motoci kwanakin baya a cikin yankin Agadez suka nufi Chad. A nan ne jajirtacce président d'honneur na UNVP Kore Gaini ya sa diplomasiyar shi da duk wani abu na ƙoƙarin shi, aka haɗa ƙarfi da ƙarhe a cikin wannan tahiyar wadda jagororin UNVP na Kawar suke jagoranta, aka yi pursuit. Aka nufi Chadi, inda aka kira jami'an tsaron Chadi, aka yi tare-tare, aka kamo wannan motocin bayan Allah, aka zo aka muka musu su. Wannan mission ba a yi ta ba ba tare da haɗin kan gwamna ba, jagora jajirtacce général de division Bulama Agadez, inda ya ce magana ake ta tsaro, magana ake ta wanzar da zaman lafiya, magana ake ta sensibilisation. Da haka ya cire takarda ya ce gashi wanda muke kira ordre de mission, ya ba wa'annan mazaje suka tinkari lungu, sako, daji, ƙauye don tabbatar da magana guda, zaman lafiya da ba jami'an tsaronmu duk wani bayanai da suke buƙata. Jama'a, idan bu manta ba, muna tare da kuma wato le major à retraite, le major, capitaine major à retraite wanda ake kira Abeji, shi ma iya cikin wannan tafiya. Muna tare da kuma wato a Suleiman Muhammad, babban direba kenan, chauffeur international. Bayan shi muna tare da Abaza Armada, wanda iya ɗaya daga cikin waɗannan jagororin masu ba da kula don wannan mission ta kai inda ake buƙata. Ba ma mantawa ba da Comzone zone numéro 8 Dirkou, wanda soji ne jajirtacce ya ce magana muke ta ƙasa, magana muke ta shugaban ƙasa ya kira, dole 'yan ƙasa suka yi tsaye suka ce kiran ƙasa karɓar shi da tsayuwa a kan shi, musamman turba da alƙibla sai 'yan ƙasa. La famille, wanga shine Comzone na zone numéro 8 Dirkou kenan. Ba ma manta ba da AD na Dirkou, préfet na Bilma da kuma SG na Bilma, na préfecture in Bilma, inda suka ce dole su ba da ruwa, su ba da tsaki, su yi tsaye don ganin cewa wannan mission, la famille, ta kai inda ke buƙata. Jama'a, akwai bidiyo ƙasa wanda ya kamata a ce kun kalla. Ba wannan bidiyon ku kalli ayyukan da maza suke, inda suke kwana, inda suke kawo duka tashi, saboda mi magana guda, zaman lafiya da haɗin kan al'ummar Nijar ya tabbata kowane lungu, kowane sako. Wannan shine mission ta farko ta UNVP. La famille, mai magana na kullum Peace Ambassador, dan uwanku mai son zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.